الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Litinin, dare na Laraba, daren da muke karanta littafin Almuwatta, littafin da Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya wallafa, littafi irinsa na farko a duniya. Kuma a wannan masallaci na Juma'a na Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe a ƙasarmu Najeriya, ƙarƙashin ita ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da nisanta mutane daga bid'o'i da muyagun ayyuka da shirka da sauran dukkan saɓo. Allah ya ji kan malam. Aikin da ya yi, Allah ya sanya masa a mizanin lada. Sauran magabata da suka yi irin wannan aiki, Allah ya kai rahama kaburburansu. Jagoran wannan ƙungiya, Fadilatu Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah taimaki malam. Aikin da yake yi a wannan duniya tamu, Allah ya sanya masa a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa, da dukkan masu taimakawa don wannan aiki, malamai masu gudanarwa, agaji, masu taimakawa da ilimi da dukiya da matsayi, masu taimakawa da shawarwari. Allah ya sanya wa kowa aikinsa a mizanin lada, ya yafe mana kurakuranmu. To yau 29 ga watan Zulhijja 1441, shekarar musulunci ta ƙare ko za ta ƙare gobe. Za mu shiga da sunan Allah shekara sabuwa a musulunci. Allah ya kawo ta lafiya. Daidai da 19 ga watan 8 2020, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To muna karanta wannan babi a littafin Muwatta, babin jihadi. Mun ce jihadi da zuciya, idan mutum bai yi jihadi da zuciya ba, ba zai iya yin wancan ɗin ba ma. Idan zuciyar ba ta yi kyau ba, ba ta daidaita ba, ba ta yi saiti ba, yaushe za ka ce ya fidda dukiya ya taimaki musulunci? In zuciya ba ta yi saiti ba, ba zai yiwu ba. Sannan ka ce ya fidda kansa ya je don kare musulunci, ina haka zai yiwu in zuciya ba ta saitu ba? Allah ya taimake mu da saita zukatanmu. Ina za mu tashi? To lissafi sai dai ka faɗi wurin kawai. Ma yuraddu qabla an yaqa al-qasmu mimma asaba al-adu. Babu ma yuraddu, abin da ake dawo da shi an riga an karɓe, amma a dawo da shi qabla an yaqa al-qasmu, kafin rabo ya auku. A ganima ake nufi, akwai abin da in an kama za a iya dawo da shi. Yaya za a yi haka? Mimma asabal aduwu, daga abin da abokan gaba suka samu. Ku ne musulmi aka kara, Suka yi sa'a su waɗancan suka kame muku mutane, watakila har da dukiya. To da aka sake karawa sai kuka yi nasara, sai kuka kamo waɗancan bayi naku da suka kama. To wai yanzu za a nemi masu bayin nan ne, wannan mutane, a ce kowa ya karɓi nasa kafin a raba, tunda dama nasa ne kafirai suka kama? Shine karatun fa. Allah sa kuna ganewa. حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن عبدا لعبد الله بن عمر، كودي عبد الله بن عمر، أبق، وأن فرسا له عار. Wato Abdullahi bin Umar bawansa Abaqa ya gudu, wa anna farasan lahu ar, dokinsa kuma ya gudu. Abu sai larabci. Idan mutum ne ya gudu, abaqa, idh abaqa ila al-fulkil mashhun fasahama fakana min al-mudhadin. Idan dan adam ne, abaqa. Idan doki ne, ara. Idan raƙumi ne, sharada, ba'iru sharid. To mu kuma duk ya gudu, mutum ya gudu, doki ya gudu, kaza ma ta gudu, ruwa ma ya yi gudu. Mun gane jama'a ko mu gane ba? To fa asabahum al-mushrikuna, wannan bawa da ya guje ma Abdullahi dan Umar da kuma dokinsa da ya gudu, kafirai sun kama su. Thumma ghanima ko thumma ghanima al-mushrikuna, ghanimahum al-mushrikuna ko muslimuna, afwan, thumma ghanimahum al-muslimuna. Sannan musulmai da suka kara da kafiran sai suka ci ganimar waɗannan bawa na Abdullahi ɗan Umar da kuma dokinsa. Faradda ala Abdullahi bin Umar, ko farudda ko sai aka dawo da su ga Abdullahi ɗan Umar. An kama su a ganima kafin a raba, sai aka ce Abdullahi ɗan Umar, kama bawanka, Abdullahi ɗan Umar, kama dokinka, dama naka ne, kuma ba a riga an raba ganima ba. Za mu ga in an raba ya za a yi. Zalika qabla an tusibahum almaqasimu, wannan kafin rabo ya same su ne, ma'ana kafin a raba ne ake haka. Mun gane wannan? Qala wa sami'tu Malikan yaqul fi ma yusibuhu al'adu min amwal almuslimin. To wannan maganan mutum ya ƙare. Abinda abokan gaba suka samu na dukiyar musulmai, innahu idza udrika qabla an taqa'a fihi almaqasimu, idan aka riske ta kafin rabo ya auku a kansu, fa huwa raddun ala ahlihi, ay fa huwa mardudun ala ahlihi, abun mayarwa ne ga masu shi. Kenan bawa haka ne, dukiya ma haka ne, ko mun ce doki ma haka ne. Wa amma ma waqa'at fihi al-maqasimu fala yuraddu ala ahadin. Amma idan an riga an raba fa, to ba za a dawo masa da shi ba, sai dai inda za mu gani nan gaba cewa bawankan nan sai ka Kama shi ka biya. Za mu gani insha Allah ta'ala. Wasu ila Malikun an rajulin, an tambayi Imamu Malik rahimahullahu ta'ala labarin wani mutum, hazal mushrikuna gulamahu thumma ghanimahu almuslimuna. Mushrikai sun kama bawansa, gulam a nan bawa, thumma ghanimahu almuslimuna, sannan musulmai suka kama shi a ganima daga wurin kafirai. Qala Malikun: sahibuhu aula bihi bighairi thamanin wala qimatin wala ghurmin ma lam tusibhu almaqasim. Yace amsa akan wannan shine me shi shine mafi cancanta ga bawansa, bi gairi thamanin, a nan ba sai ya biya ba, wala kima, ba za a ce kimarsa nawa ba, wala hurmi, ba za a ɗora masa tara sai ya biya ba, amma malam tusibul maqasimu, matuƙar ba a riga an raba ba, matuƙar ba a riga an raba ba. Fa in waqa'at fihi al maqasimu, idan an riga an raba fa inni ara an yakuna al ghulamu li sayyidihi bithaman. Ina ga wannan bawa ya koma gun ubangidansa duk da an riga an raba, an je an yi ganima, an zo an raba, a cikin abin da aka samu a sai akwai bawansa da kafirai suka ƙwace da can. To yanzu an yi yaƙi an kamo hadda shi, to sai a ce kai mai bawa, gashi an riga an rarraba, an rarraba hadda bawanka a ciki, sai ka gano cewa wannan fa bawana ne, gashi an biya wani. To yanzu abin da za a yi, me shi shi ya fi cancanta da kayansa, an gane ko? Amma bisaman, da kima, tunda an riga an raba, yana son kayansa, in yana so a dawo masa da shi sai ya biya kuɗi. Don shi wannan da ya je yaƙi aka ba shi wannan bawa a matsayin ganimar yaƙi, ba zai asara ba, kuma ba za a ce a tattaro jama'a an fasa rabo ba, za a yi haka ba. Kai ta shafe ka, sai ka biya ya dawo wurinka. Jama'a mun gane? Jama'a ko kun ko mu gane ba karatun nan da Allah? Ina zuwa. Kuna ganewa ko ba kwa ganewa? Kuna ganewa? Wanda baya ganewa tsakaninsa da Allah ya daga hannu. Kwanaki mun samu mutum biyu, yau ba ko ɗaya. Allah ya muku albarka. In sha'a, in ya so kenan. To in bai so ba fa, ya bar shi kawai, ya yi asara. In ya so yana ya matsu da wannan bawa saboda watakila yana da wasu sifofi da yake so, sai biya kimansa ya dawo masa da bawansa. In kuma ba haka ba, sai ya haƙura. Qala Malikun fi ummi waladi rajulin. Ummu walad ya jama'a ita ce kuyanga wacce aka same ta ta hanyar shari'a kuma ubangidanta ya sadu da ita, saɗaka ake faɗa. To wannan ita in ta ɗau ciki, kuna ji jama'a? Idan ubangidan kuyanga ya shiga ɗaki da ita har ta ɗau ciki, ko ta haifi cikin da rai, ko ɓari ta yi, ko da ya zo duniya ne ya mutu, ko ba ta haife shi ba ma ya lalace, matuƙar an tabbatar da cikin ne. Kun san a kimiyyar musulunci lokacin da ba aune-aunen kimiyyan nan, idan mace ta yada gudan jini, ana tuhumar shin ciki ne ko jini ne, tunda ɗa zai zama ɗigon mani ya koma gudan jini ya koma tsoka. Ya ake yi a gane cewa wannan ciki ne? Idan aka dafa ruwan zafi sai a sanya shi a ciki jinin, idan ba ɗa ba ne zai narke.
Idan ɗa ne kuma ba zai narke duka ba. Yana ce ta ce to wannan ummu walad ce. Ita yanzu ta wuce a sai da ita, ta wuce a gaje ta. A ce in ubangidanta ya mutu 'ya'yan su gada, ta wuce nan tunda ta taɓa yin ciki ya lalace. Tabbacin ubangidanta ya sadu da ita kenan. Jama'a mun gane ko mu gane ba? Amin. To akan tambayi Imamu Ali labarin wannan mutumi.
Ka yi ɗauko magana akan Ummu Walad, kana so ka saka faɗi hukunci.
Eh, sai na yanke ko? To zan tuna insha Allah. Minal muslimina ko? Haza al mushrikuna. Ummu walad ce kafirai suka kama ta. Thumma ghanima al muslimuna, sannan musulmai aka yaki suka kamo kayansu. An gane ko? Fa qusimat fil maqasimi, aka raba ta a cikin kayan rabo a ganima. Thumma arafaha sayyiduha, sannan ubangidanta ya gano ta. Ba'da al-qasmi, bayan an raba. Innaha la tustaraqqu, la tustaraqqu, ba za a bautar da ita ba. Duk da cewa an raba ta an baiwa musulmi, to ba za a bautar da ita ba yanzu, ita ummu walad ce. Wa ara an yaftadiyaha al-imamu li sayyidiha. Ina ganin abin da ya wajaba a yi shine shugaban yaƙi, shugaban musulunci ya fanshe ta, ya bayarwa mai ita kayansa wanda ya sadu da ita ɗin nan. Da wanne kuɗi? Da kuɗin baitulmalil muslimina. Amin. Ya fanshe ta, shi shugaba ya ce kai zo ka ɗauki baiwarka da ka ta zama abin nan ummu walad. Fa in lam yaf'al fa'ala sayyidiha an yaftadiyaha. Idan kuma a ce watakila shugaban bai yi ba, ko baitul mali ba kuɗi, zai yiwu irin ta wace ƙasa, irin baitul malin wata ƙasar a ce ba kuɗi, to sai aka ce shi mai ita ɗin ya fanshi kayansa. Ba duk yadda za a yi ba za a barta a ci gaba da riƙe ta a matsayin baiwa ba. Wala ya da'aha, ba zai barta a gun wancan da aka baiwa ba. Wala ara lillazi sarat lahu an yastariqaha, bana ganin wanda ta zama a cikin rabansa, bana ganin ya bautar da ita, sai dai a dawo da ita gun mai ita, ko ta hanyar shugaba ko ta hanyar mai ita din ya biya. Wala yastahillu farjaha, kuma ba zai halatta farjinta ba shi wanda aka baiwa a cikin rabansa. Wa inna ma hiya bi manzilatil hurra, kaji matsayin ta fa, hiya bi manzilatil hurra, ta wuce matsayin wani ya je ya mallake ta tunda mai ita ya sadu da ita har ta ɗau ciki. Li'anna sayyidaha yukallafu an yaftadiyaha idza jarahat, fa hadha bi manzilati dhalik. To kiyasi kenan a fakaice. Imamu Malik rahimahullahu ta'ala yakan zo da kiyasi ba tare da ya ce maka bari in yi kiyasi ba. Sai ya ce tun da wannan ummu walad da tana gun mai gidanta sai ta yi wa wani rauni, ko raunin ya kai a ba da ita a madadin raunin da ta yi, to zai biya kuɗi, ba za a ba da ita ba. To wannan daidai da wancan. Ko in sake faɗa? In sake faɗa? Na ce tun da ita ummu walad tana ƙarƙashin mai ita lafiya lafiya ana zaune, sai ta yi wa wani mutum ɗa mai tsada, na nufin rauni mai tsada, wanda tsadar raunin la'alla ya kai a miƙa ta, ana yin hakan ta ɗauro a madadin raunin da ta yi wani. To idan ummu walad ta yi wa wani rauni, duk irin raunin ba za a miƙa ta a madadin raunin da ta yi ba, sai dai mai gidanta ya fanshi wannan raunin, ita kwa ta dawo gunsa.
To wannan daidai da wancan. Ko sai na sake? Da sai in nemo bulala yanzu kam.
Wanda ya gwada ana iya ba da bawa a matsayin rauni.
Eh, to ta wuce nan.
Raunin da aka yi.
To ta wuce nan.
Ta wuce nan.
Ta wuce nan. Falaisa lahu an yusallima umma waladihi tustaraqqu wa yustahallu farjuha. Bai kamata ga mutum ya miƙa ummu walad ɗinsa, sadakansa, a bautar da ita ko kuma a halatta farjinta. Ina fata an gane, wani wato wani ya je sadu da ita kenan. Wasu ila malikun anir rajuli yakhruju ila ardil adu fil mufadat aw litijara. An tambayi Imamu Malik rahimahullahu ta'ala akan mutumin da ya fita zuwa ƙasar abokan gaba fil mufadat, zai je ya fanso bayin musulmi da aka kama. Ya tafi ina? Ƙasar kafirai. An kama bayan musulmai, mufadat shine fida, zai je ba da fansa don a ba da su. Auli tijaratin, ko kuma ya tafi ƙasar kafirai kasuwanci. Fayashari al-hurra fayashari al-hurra aw al-abda aw yuhabani lahu. A cikin wannan kawai sai ya sayi ɗa, bai sani ba sai ya sayi ɗa, aw al-abda, ko kuma ya sayi bawa, aw yuhabani, ko aka bashi su kyauta a can ƙasar abokan gaban. Faƙala amma al-hur, amma shi ɗa, fa inna mashtarahu bihi dainun alaihi. Ashe wannan mutumi ɗa ne kafirai suka kama, ya shi mai zuwa ya fanso, ya je fanso ya ɗauka bawa ne, ya biya kuɗi, an ba shi shi, ya dawo gida. Sai shi wannan da ake tsammanin bawa sai ce, kai mai gida, ka sayo ni a matsayin bawa ko ka fanso ni a matsayin bawa ko? To ai ni ɗa ne, ga babana ko babana marigayiwa ne, saboda haka ni ɗa ne, ba inda aka taɓa kama ni a matsayin bawa. To kuɗin da mai fanso bayi ya biya a can, to yanzu bashi ne a kan wannan da aka kira bawa. Yanzu ɗa sai ya biya kuɗi kafin ya tafi. Allah sa mun gane. Tun da ɗa ne ba za ka tambayi kowa ba, shi za ka tambaya. Biya kuɗin da na biya a can, ka tafi abinka. Ashe in bai biya ba, ba zai tafi ba. Wala yustaraqu, ba za a bautar da shi ba. Wa in kana wuhiba, to dama an ce ko a bashi kyauta, to idan kyauta aka bashi fa huwa lahu ko lahu fa huwa hurrun, aka bashi kyautarsa kuma ɗa ne. Wa laysa alaihi shay'un, to ba komai, kyauta aka bashi a can, ba sai waye ba, sai ya dawo a nan sai ya ga ɗa ne, sai ya ce to kamar yadda aka baka ni kuma na tafi. Ba an ba kyauta ba? To shi kuma ya tafi. Ya tafi kyauta, ba zai ba da komai ba. Kin gane jama'a? Illa an yakuna rajulu a'ata fihi shay'an mukafa'atan. Sai dai ɗa ne kuma aka ba shi kyauta, ya kamo hanya yana tawowa, wataƙila da aka kawo shi kyautar ya ba da tukuici, ko ba tukuici, ko kuma yana towa akan hanya ya kashe musu kuɗi. Ina fata an gane. To fa huwa raddun ala al-hurri, fa huwa dainun ala al-hurri. To wannan abin da aka kashe Bashi ne akan bawan kafin ya tafi sai ya biya. Alal hurri ko? Akan wannan ɗa, tunda ba bawa ba ne dama, sai ya biya kafin ya tafi. Sa'annan kuma ta yiwu alhibatu ala thawabi. Alhibatu, kuna karantawa a fikin musulunci akwai babi, babin kyauta don a rama maka. Imamul Qurtubi ya ce Ikrama radiyallahu anhu ya ce, ya ce wa ma atitum min riban liyarbuwa fi amwalin nasi har zuwa ƙarshe. Ya ce tana magana ne akan riba kashi biyu, akwai riba halal, akwai riba haram. Amma riba wannan an bata suna ne kawai isti'ara aka ce mata riba, amma halal ce. Ita ce me ka ba da wani abu don a baka fiye da shi. Ai riban ma ka bayar ne a baka fiye da abin. To amma wannan an bata sunan riba ne, mushakala kenan. Wa yamkuruna wa yamkurullah, da mai kyau da mummuna sai aka bayi suna iri ɗaya. Allah sa ku gane wannan. To saboda haka wannan ya ce a wannan wuri, in ji Imam al-Qurtubi a tafsirin sai ya ce Ikrama ya faɗi wannan magana. Sannan Imam Dhahhak ya yi bayani shi ma cewa alladhi yuhda liyuthaba ma huwa afdala minhu, wanda ya ba da kyauta don ya samu fiye da abin da ya bayar. Kamar mutanen ƙauyen da suke kawo maka kaza ko kuka ko daddawa ko ƙoyin zabuwa, ma'anansa kenan ba sa so idan za su koma ka ba su komai. To alhibatu ala thawabi ake ce masa. An halatta wannan, amma banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an keɓance shi, shi banda shi, don kaman gazawa ce yayi. Saboda haka Allah ya ce wala tamnu tastakthir, kar ka yi baiwa don a baka fiye da ita. To shi kaɗai aka keɓe, amma sauran mutane ya halatta a gare su yi wannan. Saboda haka za ku samu a babin musulunci, a fiƙihun musulunci akwai babin alhibatu ala thawab, akwai babi. Sannan akwai asar ma da yake cewa man wahaba hibatan, wanda ya ba da kyauta, fa huwa ahaqqu biha ma lam yuthab alaiha. Sahahahu al-Hakim. Wanda ya ba da kyauta to ya cancanci kayansa in dai dan wannan niyya yayi, in dai ba a bashi canjinta ba, a mai masa kayansa.
Ya ce a bashi kayansa.
Ba ni kayana kawai, na ga na kawo maka kaza da ƙauye da daddawa da kuka, na ga zan tafi baka saya min komai ba, baka ban komai ba, ba ni kayana. Ai da nauyi ko? Shine a babin aure ake cewa in babu ƙira me ya ci gawayi. Ka nemi budurwa da alkawarin za a baka, ka je kana hira da ita kana ba da kuɗi, an yi alkawari fa za a baka, ba ka sake jiki ba, kana ta kyauta ta jiya daban ta yau daban. To idan aka zo aka fasa aure da kai, kuma ba daga wurinka ba ne fashin, daga wurinsu ne, to a baka kayanka. Yana nan a rubuce shi ma, Muktasar ma akwai, kudu kudu ba. A'a, yawanci wanda ya san ilimi sai ya rubuta kayansa. Kullum ya bar sai ya rubuta. Alhaji, wasu kuma suna rubutawa. Toshi, ai da ana ce a yayi zobe ko? Ba zobe kenan ba? Yawwa, to zoben akwai wanda ya halatta. Amma fa sai inda aka yi maka alkawarin za a baka. Yau banda inda bai maka alkawari ba. Kuma ya zamanto fasawar daga wurinsu ne, ba illarka ba ce kai. Amma gano wata illarka daga baya, wannan illar ta sa aka fasa, to kaga ba laifinsu ba ne, laifinka ne. Za ku duba, yana cikin babin aure. Yawwa, na fi so in na faɗi abu a riƙa dubawa don masu ganin su yi yawa. A'a, ni na so a riƙa dubawa don a ƙarfafe ni. Kaga watakila wani ya ce ƙarya nake yi. Na'am, to ina ne?
Yawa, wa huwa dainun alal hurri bi manzilati mashtara bihi. Yawa, gwargwadon yana matsayin abin da ya saya da shi. Mashtara ne ko mashturiya? Akwai mashtara, akwai mashturiya. To mashturiya abin da aka saya, mashtara abin da ya saya. Wa amma abdu, amma in bawa ne, fa inna sayyidahu al-awwal, idan bawa ne to ubangidansa na farko mukhayyarun fihi, abin baiwa zaɓe ne a ciki, in sha'a an ya akhuzahu, in ya sho ya riƙe shi, wa ya dafa ila alladhi ishtarahu thamanahu, ya miƙa wa wanda ya saya kuɗin da ya saya, tunda sai waye. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? Amma kuna shiru, ko gane ba tana haka? Kun gane? Sai na zo na yi jarrabawa. Fadhalika lahu ko wa in ahabba an yuslimahu aslamahu. Idan kuma ce kai ni na ba ruwa, ba na so, inda zan biya wannan kuɗin ba na so, riƙe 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 kayanka, shikenan. Wa in kana wuhiba lahu, idan kuma kyauta aka bahi, falisayyidihi al-awwal ahaqqu bihi, fa sayyiduhu al-awwal ahaqqu bihi. Kyauta aka bashi, shi kuma ya dawo, to shikenan ya tafi abinsa, ya je gun mai gidansa, ba za a ba da komai ba. Wala shay alai illa an yakuna ar-rajulu a'ta fihi shay'an mukafa'atan. To irin wancan, sai dai idan da aka zo bashi kyautar, watakila kafin nan ya ba da wani abu mukafa'a don a bashi wannan bawan, kuna ji? To idan ya dawo da shi a madadin abin da ya bayar aka bashi bawa, to sai a ce mai gidansa kawo wannan daidai da kuɗin bawan ka ya tafi gunka. Fa yakunu ma'a ata fihi ghurman ala sayyidihi in ahabba an yaftadiyahu, sai ya zama abin da ya bayar din ya zama bashi ne akan mai shi in ya so ya fanshe shi, in bai so ba ya bar shi. Jama'a, mun gane wannan ko mu gane ba? Eh, kaman gurum, kaman tara, gharama. Ah, wal gharimina ba bashi ake cewa? Ai duk shine, juya shi kai ake yi. Wal gharimina, wanda suke ake bin su bashi, za a iya ba su zakka don su biya. Gurmu ne shi ma. Ma ja'a fi salabi fi nafli, abin da ya zo a cikin salab. Me salab? Ma wujida alal maqtuli min libasin wa silahin wa uddati harbin. In aka kara yaƙi da abokan gaba, sai aka yi nasara akan abokin gaba da makamansa da rigunansa, ba za a bashi tsirara ba ne kawai, wataƙila ya yi ado irin nasu na yaƙi, da silke da kwalkwali da barandami da mashi da takobi da sauran duk kayan yaƙi da mashi da bindiga da garkuwa, duk idan aka kashe shi, to wanda ya kashe shi, idan shugaban musulunci ya ce, jagoran musulunci, kwamandan yaƙi ya ce, jama'a, duk wanda ya kashe kafiri na ba shi abin da kafirin yake ɗauke da shi, to ya bayu. Malamai suka ce wannan yakan sa ƙarfin gwiwa wurin dagewa da yaƙi. Kun gane jama'a? Hadda duk abin da yake tare da shi. Don da Khalid ibn dan Walid, annabi sallallahu alaihi wasallama qada bi salabi lil qatili. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa hukunta cewa wanda duk ya kashe kafiri an bashi abin da kafirin yake ɗauke da shi, amma banda barinsa tsirara ko an kashe shi kuwa. Mun gane jama'a? حدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد عن عمرو بن كثير بن أفلح عن أبي محمد مولى أبي قتادة عن أبي قتادة ابن ربعي أنه قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عام حنين. Mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a shekarar yaƙin Hunain. Hunaini wani wuri ne tsakanin Makka da Ta'if, tsakanin Makka da Ta'if. Aka kara yaƙi. Dalilin yaƙin shine mai shekara ta 8 bayan hijira. Dalilin yaƙin shine an buɗe Makka. Da aka buɗe Makka, sai kafirai suka haɗu, Thaqif da Hawazin, Thaqif da Hawazin suka haɗu, suka ce, kun ga wannan mutum tun da ya buɗe Makka, to mun shiga uku, ku tare shi ya daina abin da yake yin nan. To aka fita, musulunci ba zai yadda a tare shi ba. Aka fita da sojoji 12,000 na musulunci, sojojin kafirai 4,000. Dubu nawa? Amma muka samu jarrabawa. Laqad nasarakumullahu fi mawatin kathiratin wa yawma Hunain, da kuma ranar Hunain, idh a'jabatkum kasaratukum, a lokacin da yawanku ya ba ku me alfahari, yawanku ya ba ku alfahari. Falam tughni ankum shay'a, yawan naku bai wadatar da ku da komai ba. Wa daqat alaykum al-ardu bima rahubat, ƙasa duk da yalwata ruga a guje, ko ba gaba, wallaitum mudbirin, kuka juya a guje. Thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minina. Allah ya saukar da nutsuwa akan manzansa da muminai. Wa anzala junudan lam tarawha, ya saukar da rundunoni da baku gansu ba, ku musulmi ba gansu ba. Wa azaba alladhina kafaru, ya azabtar da kafirai. Wa zalika jazaa'ul kafirin, shine sakamakon kafirai. Thumma yatubu Allahu min ba'di zalika ala man yasha. Sannan daga baya Allah ya karɓi tubanku ga wanda ya so ya karɓi tubansa din da kun gudu. Wa man yatawalla yawma idhin duburahu faqad ba'a. To Allah ya karɓi tubanku, wallahu ghafurur rahim. Mun gane waye yawma Hunain? To a yaƙin Hunain ne, falan maltaqaina, yayin da muka haɗu, abi kata da yake faɗa wannan magana, kanat lil muslimina jaula. Jaula a nan ba shawagi ba, ana cewa jaula shawagi a wani wuri, amma a nan ‘yar wata faɗuwa ce ‘yar ƙarama musulmai suka samu, tunda an ce thumma wallaitum mudubiri, to wannan wallaitum mudubiri nan ne shine jaula. Qala fara'aytu rajulan min al-mushrikina qad ala rajulan rajulan. Ala idan ba da ya ara ba ne, to ba harafi ba ne. Ala illam alif ne, to aiki ne. Saboda haka sai na ga wani mutum ya haye kan wani mutum. Wannan mutumin minal musulmi ne, daga cikin musulmai. Na ga kafiri ya haye kan musulmi. Ala alaihi, ya haye kansa. Fastadartu lahu hatta ataituhu, na juya har na zo masa, min wara'i, ta bayansa, ta bayan kafirin. Fadarabtuhu bisayfi ala habli atiqihi, sai na buge shi da takwabi akan jijiyar wuyansa, tsakanin kafaɗa da wuya.
Nan ya sara kat, kamar yadda na faɗa ɗin nan. Eh? Hablu, igiya, igiya, to akwai igiya a wuya ne in ba jijiya ba? Wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid, hablil warid. Fa aqbala alayya fa dammani, sai ya fuskanto ni ya makure ni. Shi wanda yake ƙoƙarin sare, yake ƙoƙarin kashe musulmin, kashe wancan musulmin, da na biyo ta baya na sare shi a wuya, sai ya juye ya makure ni. Za a mutu du. Kuna ji ko? Fa dammani dammatan wajadtu minha rihal mauti. Da ya makure ni makurewa sai da na ji ƙanshin mutuwa. Ko warin mutuwa za a ce oho. Thumma adrakahu al-mautu. Can jini ya ɗauke shi, mutuwa ta riske shi. Fa arsalani, ya sake ni, ya faɗi kenan. Qala falaqitu Umar ibn al-Khattab, sai na haɗu da Umar ɗan Khattabi. Fa qultu, sai na ce, ma balun nas, me yasa mutane yau kuma a Hunaini ake gudu radadadadada haka? Me ya faru? Fa qala amrullahi, abin da Allah ya hukunta ne, bayan da zaka yi da shi. Thumma inna an-nasa raja'u, sannan mutane suka dawo. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam sai ya ce, man qatala qatilan lahu alaihi bayyinatun falahu salabuhu. Hujjar kenan, kan maganar kenan. Wanda duk ya kashe, nan isti'ara ce, ya kashe abin kisa, yana da shaida akan cewa shi ya kashe wancan kafirin, to falahu salabuhu, to duk kayan da yake tare da wannan kafiri an bashi. Kaga nan an ƙara ƙarfin gwiwa wurin yaƙi. Ƙala fa qumtu, Abu Qatada ya ce sai na miƙe, thumma qultu, shine ko? Sai na ce, man yashhadu li, wa zai mun shaida, tunda an ce sai da shaida, ni kuma na san ni na yi, kuma gashi ba wanda ya zo, wa zai mun shaida? Thumma jalastu, sannan na zauna. Thumma qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa, man qatala qatilan lahu alaihi bayyina falahu salabuhu. Sake maimaitawa, wanda duk ya kashe kafiri yana da hujja akan cewa, yana da shaida akan cewa shi ya kashe shi, to duk abin da kafirin yake ɗauke da shi an bashi. Qala fa qumtu, sai na sake miƙewa, in ji wa? Abu Qatada. Qultu, nace, man yashhadu li, wa zai mun shaida ya jama'a? Thumma jalastu, sannan na zauna. Thumma qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa, qala zalika thalitha, ya faɗi ta uku. Fa qultu, fa qumtu ko? Fa qumtu, sai na miƙe. Bayan ya sake faɗan ta ukun, sai na miƙe. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa, ma laka ya Aba Qatada? Kai Abu Qatada, na faɗi abu sau uku, kai kake miƙewa, in na gama ka sake zama, in na sake faɗa ka sake miƙewa, ka cewa zai maka shaida. Me yasa kake haka? Qala, sai Abu Qatada ya ce, fa qasastu alaihi alqissata. Ai na bashi labarin yadda muka yi da kafirin nan. Fa qala rajulun, sai wani mutum min alqaumi, daga mutane ya ce, sadaqa ya Rasulullah. Ya Rasulullah, gaskiya ya faɗa. Ya samu shaida ko bai samu ba? Wasalabu zalika alqatil indi, ga abin da wannan kafirin yake ɗauke da shi, gashi na ɗauko, ni ne shaida da ya kashe shi, ni kuma na ɗauko kayan. A ɗaga masa hannu wannan. Fa ardihi anhu, ka yardar masa hi ya Rasulallah, ka yardar masa. Fa qala Abubakar, sai Abubakar radiyallahu anhu ya ce, ha la ha Allah idan.
Akan laha Allah ɗin nan an yi rubutu ya fi shafi guda. Don ku je ku faɗa ne shi yasa, don ku je ku duba. Abubakar ya ce, la wallahi, wannan magana gaskiya ce. La ya amidu ila asadin min usudillahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yi nufin wani zaki daga cikin zakokin Allah ya yi nufin yi masa wani abu na alheri ba. Yuqatilu anillahi, shi zakin kuma ya yi yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah wa rasulihi, don manzonsa. Fayuɗika salabahu, kuma ya baka kayan yaƙinsa. Kawo kayan yaƙinsa ka bashi. Ba kai, duk da yana gunka, ba kai ba naka ba ne. To shi ma ya ƙoƙari. Dama da ya niyyar riƙewa, watakila ya ce ni ne na kashe shi. Don haka ce ya kawo ya ba wa mai shi. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sadaqa, fa'atihi iyahu. Ya yi gaskiya, a bashi kayansa. Shi wa Abu Qatada. Fa'atanihi, sai ya bani shi kayan yaƙin. Fa bi'tu dir'a, na sai da silken. Kuna ji ko? An ce Haɗibu ibn Abi Balta'a shi ya sayi silken da uƙiya 7 na azurfa. Da uƙiya nawa? 7 na azurfa. Ya ce sai na sai da silken. Silke. Fashtaraitu bihi makhrafan fi Bani Salama, sai na sayi wata gona ta Banu Salama da kuɗin. Gona. Makhrafa gona. Fa innahu la'awwalu malin ta'affaltuhu fil Islam. Sai ce wallahi ita ce dukiyar farko da na fara ajiyewa a musulunci. Ta'affaltu iqtanaituhu. Al-iqtina'u daga qinya, ka ajiye abu, ka sayi abu don wadata ka ajiye, maganin ɓacin rana. Idan Allah ya bana baka samu, to sai ka riƙa dabara ta rayuwa, sai ka sayi ma abin da ba za ka yi amfani da shi ba, saboda idan an samu ɓacin rana ka yi amfani da shi. Shine qinya, asset, asset. Shine. Kun gane jama'a? Wanne? A larabci ne, larabci ne original ma. Daga ai algharfa, algharfatu kamfata, yadda kake zuwa rijiya ka kamfaci ruwa da moɗa, haka manomi yake zuwa gona da fartanya ya kamfaci ƙasa. Ka ji alaƙarsu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Akwai mai tambaya? Alaikum assalam. Na'am.
Hadisi da aka karanta a baya inda aka ce zai wato sai wannan kalma ta zo da wani ruwaya na daban.
Faɗe ta.
Aka ce anna sayyidaha mukallaf an yaqdiyaha idza jurihat maimakon idza jarahat.
O idza jurihat. Oho, maimakon idza jarahat. Ana ku akwai jurihat?
Kadai ga shi na
To in aka yi mata rauni, ita kuma me zai sa a yi mata raunin? A ce kuma zai biya.
a duba mana mai
Amma ina ga masu jarhat nan ba sun fi yawa ba. Yawa, to ni shi na ɗauka. In ka ɗauki na wannan ɗin sai ka nemi fasarar.
Akwai wani? Na'am. Na'am.
Sai ya zama da cewa abokanan gaba sun kafirai sun sace ta.
Na'am.
Da bayani ya kawo da aka je yaƙi, sai musulmai suka kamo ta a cikin ganima.
Eh.
Da aka yi rakiya ko sai aka raba wa wani wanda ba shi ne
mai ita ba, ba shi ne mai ita ba, eh.
A gane shi wanda aka raba mishi har ya take ta.
A'a, nan kuma ya yi barna. Ko wataƙila bai sani ba. Yawwa, bai sani ba, to ci gaba, ci gaba, eh.
Da ya take ta kuma sai aka yi dace shi sai shiga kafin shi wannan ya gane.
Eh.
Za ta dawo gare shi ko ta haramta masa shi?
A har yanzu dai tana nan ga wancan. Don ƙwarai da gaske. Don wacce duk aka riga aka mai da ita ummu walad, to ba yadda za a yi kuma, babu, ba sai dai aure kuma yanzu kan ta wuce wani ya take ta. In an yi barna ce, in a rashin sani ne kuma ba za a hukuncin ba zai hau mutumin ba in a rashin sani ne. A gane? Na'am. Ga wani can. Wa alaikumus salam.
Kamar yadda kai bayanin bawan nan, bawa wanda aka riga aka ba da shi kyauta ko kuma mai kasuwanci ya je siyo shi.
Na'am.
Shi wancan ɗin sai da wanda ya siyo shi sai ya zamana ba garin su ya dawo da shi ba, sai wani gari da shi.
Eh.
Har yanzu yana a matsayin ɗansa ne, tunda da misali garin su ne.
A ba bawa ba ne? Dama bawa ne ko? Yana nan a matsayin bawa. In mai shi ya ji labari, zai je in yana son bawan sai ya biya kuɗi ya dawo da kayansa. In kuma ya ji labari amma baya son sa, ai an ce in ya dawo da shi ma in baya so zai iya bar masa. Ka gane? Saboda haka in ya tafi da shi wani gari, in yana so ya bi shi ya je ya ba da kuɗi ya karɓo bawansa. In kuma ya ji labari amma baya so, sai ya bar masa.
Har yanzu a kamar yadda kai bayani malam, ka ce da aka bayan an je an garin kafurai ne da aka ci aka suka ci misali musulmai a yaƙi, sai zama shi wannan a kasuwanci ya je.
Eh, kasuwanci sai ya yi.
Da iyayen wancan ɗin sun siya, yana matsayin ɗa.
Ɗa ne aka sayo.
Yawwa, kuma wannan mai
Ai mun faɗa a nan mashi ma. In an sayo ɗa, to shi abin da sai in saya ya yi, sai ya dawo ya aka ce a wannan faɗa ne, ni ɗa ne fa, kaje ka sayo ni kana tsammanin ni bawa ne, to ni ɗa ne.
na
Sai ya ce to kawo kuɗin da na biya a can. Amma in kyauta aka bashi a can
zai ba da shi.
kuma ɗa ne, to shi ma da ya ce kai ni ɗa ne fa, to kai ɗa ne, eh, to dama kyauta aka ban, tafi abinka. Sai dai idan ya biya ya ba da wata kyauta kafin a bashi wannan, ko kuma ya ciyar da su a hanya, to ba laifi ya ce a bashi abin da ya kashe.
To in ba garin su ya dawo da shi ba fa?
A kai ban sani wannan ba. Alhamdulillah. Na ƙarshe.
Yaya ake samun mutum ne ya zama bawa a shari'ance?
A saurara,